Duk ɗan arewa taƙamarsa jihar Kano. Amma shugabanninmu, jagororinmu, Malam Ibrahim Shekarau, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Ganduje, har yau siyasa suke ta Najeriya. Siyasa suke local, ba siyasa suke ta ƙasa yadda za su ƙwata mana 'yanci. Mu mun yadda da su, mun tsaya, sai dai a nan a zo a yi ta wutsul-wutsul, magana ake ka tsaye da wane ya zama shugaba, ya zama gwamna, ya zama ɗan majalisa, rigiman masarauta, iya abin da shugabanninmu suka tsaya. To ya kamata su farka daga bacci mai nauyi da suke yi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu. Farko akwai wata zanga-zanga da al'ummar Yarabawa suka yi a garin London, wadda ita ta ja hankali na. Na duba na ga sun yi zanga-zanga a kan son a raba wato Najeriya. Ka san suna ta ƙulle-ƙulle da ɓangaren Inyamurai da ɓangaren Yarabawa. Mu ne Hausawa muka tsaya ba mu da wata murya, ba ma tattauna komai, saboda addinin Musulunci ya ratsa mu. Kuma tun zuwan Turawa, ka san mu an same mu muna iya rubutun ajami, muna da ilimi, muna da addinin Musulunci, addini ya ratsa mu. Shi yasa boko ma muka ƙi karɓarsa, sai da aka yi shekara 100 ana karatun boko a Legas kafin ya faɗo mana arewa. To kuma ka san ko da muka karɓa karatun boko na Madina, an karɓe shi ne a matsayin tunaninmu in Turawa suka tafi za mu ci gaba da gudanar da rayuwarmu yadda muka saba. To sai aka fito da tsarin Najeriya. Ka san haɗa mu aka yi. Dama Yarabawa daban suke, kowa ya sani, ƙasarsu daban, kudu daban, arewa daban. To amma da aka zo sai Ingila sai ta haɗa mu gaba ɗaya, aka mai da mu Najeriya, muka zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Kuma to tun wannan lokacin su suke ta yin yunƙurinsu, suke ta yin yunƙurinsu. Abun takaici, mu muna da jagoranci, jagorori na madi, musamman a nan jihar Kano, tunda ita Kano ita ce cibiyar dimokuraɗiyya, ita ce cibiyar arewa ma baki ɗaya. Duk ɗan arewa taƙamarsa jihar Kano. Amma shugabanninmu, jagororinmu, Malam Ibrahim Shekarau, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Ganduje, har yau siyasa suke ta Najeriya. Siyasa suke local, ba siyasa suke ta ƙasa yadda za su ƙwata mana 'yanci. Mu mun yadda da su, mun tsaya, sai dai a nan a zo a yi ta wutsul-wutsul, magana ake ka tsaye da wane ya zama shugaba, ya zama gwamna, ya zama ɗan majalisa, rigiman masarauta, iya abin da shugabanninmu suka tsaya. To ya kamata su farka daga bacci mai nauyi da suke yi.
Amma a wannan gaba,
Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau, Ganduje, waɗannan da muka sa yadda a tattare da su, wallahi su farka daga bacci mai nauyi da suke domin sauke nauyinsu na al'umma da suke yake kansu.
Wace gudunmawa kake so su ba wa Arewa? Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matakin ƙasa shine shugaban jam'iyyar APC. Sannan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana nan ya yi takarar shugaban Najeriya, shi kuma Shekarau a ɓangaren sa na PDP shine ake ganin jagoran jam'iyyar a nan Kano. Baka gani haɗe kai su tunkari wata matsala guda ɗaya zai zama abu ne?
To ai saurara ka ji na Madina, in ka tafi kudu yanzu ba sa magana APC, PDP, wace Labour, waye, magana suke a waye ɗan ƙabilarsu. Wane muka yarda da shi. Ai in zaka duba zaɓuɓɓukan da ake, shi yasa yawanci jam'iyyu ma daban-daban suke ci. Su al'ummarsu suke duba. Kuma in sun duba mutum kuma karkace wannan ya raba su, suna fa haɗe. Duk da bambancin jam'iyya, yanzu wanda yake PDP da wanda yake Labour Party da wanda yake APC, kansa a haɗe yake a Lagos, kansa a haɗe yake a kowace jiha.
Amma a arewan ma ba haka yake ba.
ta kudu.
Kwana kwanan nan aka yi ɗaurin auren 'yar gidan Kwankwaso.
Mu ba haka yake ba. Saurara.
An ga yadda jama'a da dama har daga cikin ma jam'iyyar APC wasu sun zo ɗaurin auren. Ba ka gani Alama ce ta haɗin kai shi ma
Ɗaurin aure ba shine misali ba. Saurara ka ji, na gane abin da kake so ka faɗa. So ɗaurin aure ba shine misali ba. Abin da yake misali yanzu, in na tambaye ka a matsayinka na mai neman labari, ɗan jarida, akwai wani zaure da mutanen nan suke haɗuwa suke tattauna akan ci gaban arewa? Babu. Abin da nake so in nuna maka kenan. Kuma in ka duba, saurara ka ji, shi kansa Bola Tinubu lokacin da aka yi masa zanga-zanga, ai ya ƙara rena mu na Madina.
Kuma ba sa yi a ɓoye?
Saboda abin da ya kamata a yi wa suwa ya kamata a yi wa zanga-zanga? Gwamnoni, ministoci, sanatoci, 'yan majalisun tarayya. Bari in baka misali, lokacin da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, farko sai ya ce bari in fara auna 'yan Najeriya in ga tunaninsu da ƙoƙarinsu da ƙwaƙwalwarsu. Menene matsalar Arewa? Tsaro. Ko ba tsaro bane na Madina? Tsaro shine matsalar mu. Sai ya ɗauki tsaron gaba ɗaya, ya ɗauki 'yan Arewa ya basu. Ƙaramin minista, babban minista, wane ne na soja, wane ne na 'yan sanda, duk sai ya ɗauki 'yan Arewa ya haɗa su. Sai ya ga ba ta tsaron suke ba, ta abin da za su samu suke. Sun kasa ba da tsaron, kuma su sun san da gangan suka ƙi ba da tsaron, saboda komai yana hannunsu, za su iya yin tsaron, suka ƙi. Na ɗaya kenan, kaga ba su ci wannan jarabawar ba. Sai ya dinga turo wa gwamnoni kuɗi, ya dinga turo wa gwamnoni kuɗi, ya dinga ba sanatoci kuɗi, ya dinga ba 'yan majalisun tarayya kuɗi. Ka fahimta? Kuma da aka zo ana cire wannan subsidy, da aka zo gaga gaga, bayan fa ya jike, kuma an yi ta faɗa lokacin da ya dinga bada biliyoyin kuɗi yana tura. Amma mutanenmu, saboda muna da rashin ƙarancin ilimin sanin ma kanmu da sanin mu suwaye, kamar yadda aka rena mu, ka fahimta? Shikenan sai muka tafi muka yi masa zanga-zanga. Da aka yi zanga-zanga, yanzu da ya fusata da gaba, sai ya zo ya fito da wannan harkar harajin. Wannan harkar harajin, abin da shi Bola Tinubu yake so, ya zai ya kafa yankin su gaba ɗaya. Wallahi ina tabbatar maka na Madina, idan tsarin nan ya tafi a haka, sai an wayi gari baka isa ka je Lagos ba sai an maka biza.
A wannan gaɓar, Wani zai mamaki idan ya je kana ɗora wannan matsaloli na Arewa akan wasu jagorori da suke jihar Kano.
Ina tabbatar maka. dole.
Bayan baya bayan nan an ga shugaban da ya mulki Najeriya ma gaba ɗaya ɗan Arewa ne, kuma haka ya tafi ba tare da an tsinana wa yankin wani abu ba. Ka gani abu ne da ya kamata ba sai iya jihar Kano ba, daga ko
Kaga, ai matsalar nake so in nuna maka. Ka fahimta? Su waɗannan shugabannin, in ka duba akan me yasa kake zaɓe, ka zaɓi ɗan majalisa saboda dalili, ko ba haka ba? Zai maka doka a jiha in na jiha ne. Ka zaɓi na tarayya, zai maka doka a tarayya in na tarayya ne, ya tare mutuncinka da 'yancinka. Ka fahimta? Ka zaɓi sanata don ya maka me? Ya maka doka, ya tsare maka inda hannunka ba zai kai ba, nasa ya kai. Ka tura shi ya zama shi ne kai, kai ne shi, shi ne kai. Kai ka zama shi ne tun da kai ka fara zaɓarsa, shi kuma ya zama shi ne kai. Don me kake zaɓar gwamna? Don ya zama duk abin da ya taso. Ita kanta gwamnati, don me ake kafa ta? Don me aka kafa ta? Don me ake zaɓar gwamnati? Don tsaron dukiyar al'umma da rayukansu. Ka gaya min, a Arewa ka kafa wane ake yi? Abin da nake so in nuna maka, ba zuwa ne yanzu in yabi wani ba ko in ce wane ya fi wani ƙoƙari.
Me kake nufi da kace Arewa a ina ake irin wannan?
Ka saurara, Shugabanninmu nake so in zaburar. In har waɗannan mutanen har yanzu suna nan da burinsu na ya za a yi, na farko ai mulkin ma yanzu su suke. In kana magana Buhari, Buhari da ya zo gaba ɗaya mulkinsa asara ne. Babu wani abu da za ka faɗa ka yi alfahari da shi, ka riƙe shi ka ce wannan shine kai ƙirga riba a shekara 8, wata nasara da aka ci. Amma yanzu ko iya yanzu shi Bola Tinubu ai ya ci nasara a kudu a ɓangarensa. Ko aiki ka je ka ga aiki ɗaya tiriliyan nawa aka ba da shi, ba a taɓa yi a Najeriya ba. Abinda ka saurara, Ka saurara, ba magana siyasa nake maka ba.
Amma me yasa shi Buhari bai ba a lokacinsa?
Kana nema ka maida abin ya zama local zance.
Wai tunda magana ce ta Arewa.
Ni zaburarwa nake so in yi. Muna da shugabanni, shugabanninmu kar su zama ba su da amfani. Da Kwankwaso shi ake ganin mutum ne mai aƙida a Arewa. Ko yanzu suna da buri za su ɗauke shi su bashi wani matsayin, amma in sun bashi za su yi amfani da shi don su ƙarasa kassara shi. A yanayin da muke ciki ma na Madina, ba magana ce ta mu zo mu muna gwama numfashi akan wane ne jagora, wane nake so ya zama gwamna, wane nake so ya zama kaza, ni wane ne sarki na, wane ne ba sarki. Duk mun koma baya a yanayin da muke ciki. Wallahi tallahi sai an farke falmaran an sake adanta. Shugabanninmu, ku tsaya, ba siyasa local za ku yi ba, siyasar Najeriya, siyasar duniya ake yi yanzu.
Gida ɗaya kake so su yi? Wace hanya za su bi to wurin ganin an fara kare mutuncin Arewa a dunƙule a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Da hanyar da za a bi ai sun santa, tunda sun iya su tsaya. Ka duba fa ka ga mu a Arewa, saboda siyasar mai gida irin wanda suke so a ci gaba da yi, akwai gwamna su kutum a nan Arewa.
Ko turancin nan ma baya iya, saboda kaga turancin ma shi ake tunani ai in zaka zo, "Yesterday Bello was going to school, there was a lizard was standing on the wall, the lizard said to him, 'Good morning, are you going to school?'" Kawai wai in kana yin wannan, ka san ko 'yan social media nan abinda suka ɗauka ilimi wai ka iya turanci. To shi ilimi, abinda Allah ya gaya mana, ilimi ya zama za ka iya amfanarwa da shi. Shi yasa Allah ya ce mafi amfani a cikin ku wanda ya ilimi yake karantarwa. Shi yasa kuma Allah ya ce wanda yake da ilimi baya aiki da shi, misalinsa kamar jaki ne da kayan littattafai. Saboda haka na Madina, mu maganar da muke a yanzu, lalle shugabanninmu, wannan zancen da za a zo su yi ta gwama numfashi suna rena mana hankali, wani a zo ana zancen Kwankwaso, Ganduje, Shekarau, su haɗa kai. In za su haɗa kai su tafi su ƙwato mana 'yanci, su zama murya ɗaya. Kano ita ce jagorar arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ko ɗan wace jiha kake, kai ɗan arewa, abinda kake kallo ya za a yi daga Kano a yi maka murƙushe maka wannan. Ko musifin nan da suka zo kala-kala, ina tabbatar maka a Kano ne kawai za a ga abubuwa sun zo sun yi kiki kaka. Saboda haka akwai aiki a gaban shugabanninmu. Mu daina yi musu tafi akan local abu, maganar local government, maganar mazaɓa, maganar jiha. A'a, su tafi siyasar duniya, su yi amfani da iliminsu da Allah ya ba su, su kwato mana yanci, ya zama mu ma muna da murya, ya zama zaure ɗaya ne. Muna ta lallaba su, wannan ɗan baki da kunu ya ce wane, wannan ya ci, duk wannan an wuce wannan lokacin na Madina.
Gida da Kamar da kai maganar zaɓe da sauransu, a baya an gwada al'amura da yawa wurin ciyar da arewa gaba. Akwai ƙungiyoyi da dattawan arewa suka yi da dama, akwai maganar sa shugabanni, ma'ana sarakunan gargajiya a gaba da malamai da sauransu. Ba ka gani su al'ummar daga ƙasa su ya kamata a ce sun rungumi wannan canji, kasancewar ko da an sun zo sun gaya musu wani abu, jagororin ba sa ɗauka, suna sawa a ransu ne cewar wata buƙata ce da su?
To, na ƙasa, na fahimce ka. Na ƙasa ba ma komai yake ganewa ba. Shi abin da ya yarda da shi, ya yi zaɓe ko yana da wane wane, shi zai tare masa duk wani abu. Kar ka manta, mu fa shugabanninmu kawai abin da muke kokowa ɗaya, mulki, mulki. Shi kuma mulkin nan ba wai kai mulki ba na Madina ba, me za ka yi a mulkin? Na zama gwamna, me zan yi wa al'umma? Wannan Tinubu da kake gani, wayansa da iliminsa da fikirarsa, wallahi kallon kowa yake kar. Ya yi mana duk abin da zai mana, ya gane cewar ta kanmu muke. Mun dawo muna ta maganar wani mulki, mulki, mulki. Me za ka yi a mulki? Mutane a ƙasa ai sun ba da yadda, sun zaɓa, sun yadda wane, sun yadda wane shugaba ne. Ba magana ce ta a zo a riƙa sa ɗan kuɗi ana ba. Duk wannan maganar ba ita ce za ta kai mu ga mafita ba. Ina tabbatar maka na Madina, shugabanninmu sai sun tsaya tsayin daka mun zama. In ba haka ba, wallahi a ƙanƙanin lokaci za ka neme mu ka rasa arewa. Mutanen nan sai saboda sun rena mu gaba ɗaya, sun rena mu, sun ba mu duk wani abu da ake nema. Ba abin da Tinubu bai ba wa arewa ba na a tsare arewa, na a gyara arewa, amma sun kasa. Sai su koma kuma suna wani zance, muna yi musu tafi da yake duk mun zama 'yan baki da kunu.
Da ƙarshe, menene saƙonka musamman ga su jagoran da kake wannan kira ga su na jihar Kano, Shekarau da Kwankwaso da ma Ganduje baki ɗaya?
A ƙarshe ni ina ƙara kira da su. Ai Allah cewa fasalu ahli zikir in kuntum la ta'lamu. Ku nemi waɗanda za su taimaka muku da shawarwari a inda kuka kasa, a inda ba ku sani ba. Akwai mutane a ƙasa wanda Allah ya hore musu fikira da sanin tattali da sanin mafita, waɗanda za ku zauna da su su taimake ku, ku dunƙule. An kusa a daina wannan local abu da ake yi, wallahi tallahi ya zo ƙarshe. Ina so in gaya maka, kullum yau in aka wayi gari a ce shugaban ƙasa Bayarabe ne, ba magana nake ta ƙabilanci ba, amma yau ƙabilarsa ce ma suke cewa a raba Najeriya. Ka san ai akwai ciki, akwai lauje cikin naɗi, akwai wani abu daban. Kai tunda sun mai da kai baka da ilimi, baka san kanka ba, almajiri ne kai, yan kuɗi kake so. Yau fa kowa ya koma tunanin abinci. Duk daga lokacin da al'umma suka koma tunaninsu na abinci ne, an fa kai su ƙasa. Ka fahimta? Allah ne ya kaddara mu musulmi ne, muna da imani, mun yi imani da Allah, masoya annabi ne. Wannan ta sa Allah ya taimake mu. Najeriya, mu 'yan arewa muke cikin muke iya ma numfashi, amma wallahi abin da suke so su mai da mu sai an kamar wani fim ne, wani zumbi da ake wani fim wata ƙasa, ka fahimta, kamar horo. To so ake sai mun koma wallahi gaba ɗaya.
Wannan tsarin da suka ɗauko, wallahi billahi azimu, ina so in gaya maka, sai an wayi gari babu jihar da za ta iya albashi. Ba ma magana albashi ake ba, komai ya ƙare. Domin zuwan shi kansa, zuwan Bola Tinubu Faransa nan, hannun da ya sa fa duk wani ma'adani na arewa, duk wani ma'adani da ake tonowa ya sa hannu a kansa. Ya za ka yi da su? Kuma Najeriya nan da mu da Nijar muka fi kusanci. Faransa ta yanka tarihin mai tsayi ne, amma tun da na fara irin wannan zan dawo mu ɗora mu ci gaba, domin babu lokaci. Amma zan ci gaba da kawo irin wannan. Su shugabanninmu ko dai su saurare mu, ko mu sa mabiya su aje su, mu mu nemi mafita, mu kafa shugabanci wanda za mu kwaci kanmu, mu ƙyale su da san abun duniya, su je su ta tara abun duniya, suna haɗa auren 'ya'yansu da manyan 'ya'yan masu kuɗi.